Ko malam zai so ya yi sharhi da aka yi da Muhammad Bashir As-Salafi ɗaliban marigayi Sheikh Albani Zaria. Kuma yanzu ana cikin gwagwarmaya akan lamuran harkar iyalinsa da makaranta.
Wato wannan maganar da ta taso ta gidan Sheikh, ya haƙuri, ai ba wata damuwa zan faɗi ba. Ta gidan Sheikh Dr. Awwal Adam Albani, in Allah ya so yadda za a magance ta. Abin da ya bani sha'awa, ni na kira Sheikh Awwal Mai Shago akan me ke faruwa, ya yi mun bayani gwargwadon hali. Ya ce amma idan na dawo, ni ma lokacin na tafi Jos don in yi ta'aziyar Sheikh Ibrahim Umar. Ya ce za mu iya haɗuwa da ni da shi da Malam Musa Sahabi da wasu 'yan uwa. To sai kuma Allah ya nufa sai na sake jin Sheikh Abdullahi Balalau shi ma ya yi jawabi cewa insha Allahu zai wakilta wakilai su je su bincika. To ni na koyi darasi daga kace na can da ya faru. Me darasin da na koya? Galibinmu muna da niyyar wasu guraren da muka mallaka mu mai da shi ya zama waƙafi don a ci gaba da yin wasu ayyuka na addinin musulunci a gidajenmu. To amma shi alƙali Malam Abubakar Salihu ya san ra'ayina akan waƙafin da zan bari. Ni ban yadda in bar wani abu da sunan waƙafi ba da za a yi ma Allah aiki kuma wasu mutane su zo su yi hijacking ɗin abun su wofintar da iyalaina. Ban yadda da wannan ba. Duka sun san ra'ayina a kai. Lokacin da wani cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rashin lafiya, ina jin Sa'ad bin Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaishe shi. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ina so in ɗauki rabona na abin da na samu a yaƙin Haibar in ba da shi fi sabilillahi gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce kada kai haka. To ya Rasulallahi, in ba da rabi mana. Manzon Allah ya ce kada kai haka. To ya Rasulallahi, zan ba da sulusi, 1/3. Manzon Allah ya ce to 1/3 shi ma ɗin yana da yawa, amma ka bar ‘ya'yayenka a ganiya ya fi ka bar su ya takaffafu na ilan nas, su koma suna takaffuf a hannun mutane. Duk abin da aka tara aka gina Darul Hadith, albarkar Sheikh Dr. Awwal Adam Albani ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta adalci. To kuma a zo daga baya ana goranta ma 'ya'yansa cewa an masu kaza, an masu kaza, wai har da glove da ake sawa a gidan Malam Awwal Albani ana faɗin abin da aka yi. A matsayin shi na fitaccen malami wanda ya da'awa akan sunna a Najeriya, wannan kuskure ne. Saboda haka mu yi haƙuri, da izinin Allah za a zauna a ɗau matakin yadda za a yi gyara. Su ma iyalan nashi janibin da suke da kurakurai a kai za a ɗau mataki a gyara kuma a luratar da su. Domin ɓangarorin duka biyu a abubuwan da na bi nike saurare duk suna da laifi. Duk suna da laifi. Duk abin da 'yar Dr. Awwal Adam Albani za ta samu a harkar kasuwanci a matsayinta na mace, ni ban goyi bayan ta fita tana wannan abun ba. Duk abin da za ta mallaka, ban ce haramun ba ne, ban ce haramun ba ne, amma wani abin akan ƙaurace mai saboda gidan da aka fito. Akwai ire-iren wannan. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora.